Kamar yadda muka faro karatu akan sentence structure, ma'ana yadda ake gina jumla. Mun ce idan har kana so ka gina jumla mai kyau, ya ƙunshi abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku suna da matuƙar muhimmanci. Na farko shine subject, na biyu kuma verb, na uku kuma object. To da Hausa idan aka ce subject menene? Shine suna, suna, sunan wanda za ka yi magana a kai, because kana so ka yi magana akan wani ne. To sunan waye kana so ka yi magana akan waye ne? Mun ji farko. Na biyu kuma aikin da wannan yake yi, aiki. Aikin da shi wannan yake yi. Na uku fa abu, abun da yake yi, aikin da yake, to wani abu ne? Mun gane ko? To a cikin jumla idan kana so ka gina jumla mai kyau, kana da buƙatar wa'innan abubuwa guda uku: suna, aiki da kuma abu. Subject, verb and object. Mun gane? To muna da misali, example a nan gurin. Example. Examples shine misalai. Muna da misali ɗaya, misali na biyu, misali na uku. Na farko aka ce he drinks water. He drinks water. He suna ne, sunan wani. He shi, shi wa ana magana kan wani kenan, su shine wannan. Eh, sai kuma drinks. Drinks yin aiki ne, yin wani abu kenan. Drinks aiki. Aiki, eh, drinks water. To abin da yake sha abu, abin da yake sha shine ruwa. Sha aiki ne. To yana shan me? Ruwa. To ruwan shine abu. Mun samu abubuwa guda nawa? Guda uku. To jumla ya cika kenan. He drinks water. They play football. Su sun buga ƙwallon ƙafa. Su kana magana akan su kenan. Suna subject, subject, eh, sai kuma me wannan verb aiki, verb aiki, sai kuma me? Sai object. Object. Mun fahimta? Mun fahimta? To we clean the house. We shine suna. Mun gane? Clean fa shine mai aikin da muke yi, clean. Mun share the house gida. Gida shine wannan abun. Idan kana so ka samu fayyacewa yadda ake gina jumla, za ka iya joining school namu na online a zauren mu koyi Turanci. Number mu yana kan wannan bidiyon, ko kuma ka duba profile namu za ga number mu, ka mana magana ta WhatsApp, sai mu fara yin karatu da kai, sai mu fara yin karatu da ke. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Bye bye.